أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan haɗuwa tamu, muna roƙon Allah ya sanya mata albarka. Muna roƙon Allah ya tara mu a gidan aljanna domin ta. Wannan gari na Potiskum, muna roƙon Allah ya sanya albarka ga wannan gari. Alhamdulillah, yau ziyara ce ta musamman da muka zo don taya ɗaya daga cikin ‘yan uwanmu murna na aure da ya yi. Wannan aure na Malam Ibrahim, muna roƙon Allah ya sanya masa albarka. Allah ya ba su zaman lafiya da zuriya ta gari. Da shi ango da amarya, muna roƙon Allah ya ba mu iyayensu ladan ɗawainiya da tarbiyya. Lokacin ba shi da yawa, kuma ni ma ina sha'awar na saurari karatun da dokta zai yi. Amma abin da zan isar mana a matsayin matashiya shine ayar da malam ya karanta mana. Ta ishe mu darasi ga dukkan rayuwarmu. Bari malam ya maimaita, ku saurari karatun sosai, ku ji saƙon da Allah ta'ala yake gaya mana, ga muhimmancin haɗuwar mu ta maza da mata da irin rayuwar da ake so mu yi a musulunci. Ina fata Allah ya mana jagora. Allah ya ce:
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah. Wannan kira ne zuwa ga dukkan mutane. A wasu ayoyi Allah yakan kira masu imani. Gashi, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda ne imani. Sai a gaya muku wani umarni da ake so ku bi. Ko Nan sai Allah ya kira mutane gaba ɗaya don Ubangiji ya nuna matsayinsa na mai halitta. Domin da waɗanda suke bin Allah da waɗanda ba sa bin Allah, duk Allah ne ya halicce su. Amma wanda Allah ya ɗora shi a turbar shirya shi ne mafifici, shi ne mafi falala, shi ne mafi dacewa. Allah ta'ala ya ce, ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangiji wanda ya halicce ku daga rai guda. Babu wanda ya halicci ɗan adam banda Allah. Wannan wurin kawai yana sa maka idan ka yi tadabburi da Alƙur'ani ka zama mai risinawa. Idan komi akwai mai shi, to kai nawaye? Idan rigarka mallakarka ne, gidanka naka ne, gidan wancan nasa ne, kai kuma nawaye? Idan akwai wanda ya ɗinka hularka, inda tellan da ya ɗinka rigarka, kai kuma waye ɗinka ka, waye halitta ka, waye sawwara ka, waye samar da kai? Idan ka tattara al'amarin samuwarka ka mayar zuwa ga Allah shi kaɗai, wajibi ne ka gode wa ni'imar Allah da ya yi ka ɗan adam, bai yi ka wani halitta daga cikin halittu ba. Ka gode wa Allah a cikin mutanen da ya yi ka musulmi mumini, ba ɓandararre ba, ba kuma kafiri ba. Khalaqakum min nafsin wahida. Shi kuma kira yake gare ka cewa ƙarfin iko irin na Allah ya sa ya halicce ku daga rai guda, shi ne Annabi Adamu alaihi salam. Daga cikin wabassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa, daga nan aka samu samuwar watsuwar maza da mata. Idan ka duba wata aya, wa min ayatihi an khalaqakum min turabin summa idza antum basharun tantashiruna. Da aka fari halittar Annabi Adamu alaihi salam daga turbaya, aka halicci matarsa, daga nan ne aka watsa samuwar maza da mata a duniya. Samuwar Annabi Adam da yadda aka halicci matarsa wa'azi ne zuwa ga wanda zai iya wa'azuwa da wa'azin Alƙur'ani, cewa Allah ya halicce ka daga rai guda. Hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce mata khuliqna min dhila'in, an halicce su da kashi mafi karkata, shine kashin haƙarƙari. Idan ka ce za ka miƙe shi a dole sai ya karye.
Naku nan baya ruwa ne ko? Wutan nan ko don tana
Idan kuma ka bar shi ba ka tausa shi, kana lura da shi, sai ya naɗe.
Wannan direct ne.
Da haka mata aka ce a bisa hankali. Ita mace ba za ka raba ta da irin wannan karkata ta halitta ba, ba za ka raba ta da tawaya irin tata ba.
Gaskiya. Amma yanzu Za ta iya dawowa.
Wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Ku ji tsoron Allah wanda aka ɗora muku sada zumunta a tsakanin ku, kuke tambaye juna saboda shi. Wannan sada zumuntar saƙo ne cewa Allah ya sa ku dangogin juna. Dangin nan da aka sanya mu, mahaifinka yana da haƙƙi a kanka, to danginsa suna da haƙƙi a kanka na zumunta. Mahaifiyarka tana da haƙƙi mai girma a kanka, to ‘yan uwan mahaifiyarka suna da haƙƙi a kanka na zumunta. To tsakiyar zan ɗauka na isan mana da saƙo don malam ya zo ya mana karatu. Idan ana maganar samuwar maza da mata tun daga zamanin Annabi Adamu alaihi salam zuwa yau, mu ma gashi yanzu an same mu. Amma kai a cikin mutanen wani irin mutum ne? Mutum ne mai amfani ga al'umma ko mutum ne wanda bai da amfani ga al'umma? Idan kai uba ne, shin kana da iyali wanda take da tarbiyya da da'a, wanda take bin hanyar Allah, wanda ka damu da al'amarinta? In ke uwa ce, shin uwa ce ta gari da kika damu da rayuwar 'ya'yanki da tarbiyyarsu? Ku kalli wani abu guda biyu. Annabi Ibrahim alaihi salam, tarihinsa da magana Annabi Ismail, da lokacin da aka ce yanka Annabi Ismail, wannan saƙon da Allah ya gaya mana saƙo ne da yake gwada mana iyaye na ƙwarai waɗanda suka mai da al'amarinsu zuwa ga Allah, Allah yana musu tukuici da baiwa da samun ‘ya'ya na ƙwarai masu albarka.
Da ya ƙaurace ma gumaka, ya ƙi yarda da tallar kafirci na salo-salo da kafiran lokacin da suka yi masa. Falamma tazalahum wa ma ya'buduna min dunillahi, Allah ya ce wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba wa kullan ja'alna nabiyya. Da Annabi Ibrahim alayhi salam yayi wannan, sai Allah ya masa baiwa da samun ‘ya'ya masu daraja, aka sanya annabawan manzannin Allah. Wannan yana gwada in kai na ƙwarai ne, Allah yana ma tukuici da alherin samun zuriya da 'ya'ya masu albarka. Magana Annabi Ibrahim da na yi muku, bari ma ya karanta muku ayoyin ko da ba za ku bi su da fassara ba saboda lokaci. Falamma balaga ma'ahu sa'ya.
ولما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Ya isa. Ina so da Allah kowa ya je gida yau ya duba wannan kisar Alƙur'ani daga farkon ta zuwa ƙarshen ta. Amma ni saƙon da nake so na gaya mana a cikin ta, da mahaifiyarsa ta yadda a ajiye ta a wurin da ba kowa, ta mai da al'amarin zuwa ga Allah, ta ce masa Allahu amaraka bi hadha, Allah ne ya umarce ka kai mana haka. Ga ta da ciki, mata sun fi mu sanin laruran ciki. Ga ta a gurin da ba kowa, inda mace take buƙatar taimako. A nan aka bar ta tare da shi, a nan suka taso, a nan ya girma. Amma yayin da ya girma ya kai lokacin da zai yi amfani ya ba wa mahaifinsa da mahaifiyarsa taimako, sai Allah ya aiko cewa ya yanka shi. Kamar ke ne yanzu ɗanki ya gama firamare, ya gama sakandare, ko yana wannan tsakanin, lokacin da ya kai ki aike shi, lokacin da ya kai ya sayo miki ko ya sayo miki, lokacin da ya kai ya je makaranta ya dawo yana tilawa, ke ma a matsayin uwa ya samu ladan sadakacin jariyar ɗa mai albarka, sai aka ce an ba da umarni mahaifinsa ya yanka shi, ya za a ke shi? Amma abin da ɗan ya ce, da yake ubansa na ƙwarai ne, da yake mahaifiyarsa ta ƙwarai ce, sai ce satajiduni insha Allah min as-sabirin. An gane wannan? Saƙon da nake so na gwada maka, waye haife shi, wace ce ta haife shi? Kun ga irin gidan da ya taso? A ɓangaren abin da ya shafe ku mata, matar ƙwarai da take so ƴaƴanta su yi wa addini hidima, ta ce to ta yi alkawari duk abin da ta haifa zai ƙare rayuwarsa wajen yi wa Allah hidima, yana ƙoƙarin gyara masallaci da shashare shi. Kamar yanzu ne wata a nan da aka yi auren ta ce ni ina burin Allah ya sa na haifi ɗan da zai zamanto limamin masallaci, ya ɗauki nauyin al'umma wajen hidimar sulhu da jan sallah da karantarwa. Wata ta ce ni ina burin Allah ka bani ɗan da zai zama ɗan agaji da zai tsaya ya sa mutane a sahun sallah, ya share masallaci, ya ƙoƙarin aikin addini. Ba sai a gaba ta yi ta zaɓi wani abu ba na lada, ba ta zaɓi na kuɗi ba. To ka ƙaddara ita ce ta wa kanta wannan. Da ta tashi sai ta haifi namiji. Ta ce to ya Ubangiji, gashi namiji na haifi, mace na haifa maimakon na haifi namiji. Ina fata kun gane inda kissa take ko? Saƙonnin ku za ku ƙara sawa kanku cewa itan ta ƙwarai ce, burinta ga aihuwa ɗa na ƙwarai ne, da ta haifa kuma sai ta yi addu'a. Kun ga abubuwa da ta haɗa? Bayan ta dogara ga Allah, ga abin da ta nema, ga abin da Allah ya bata, sai ta mai da al'amarin ga Allah, sai ta yi addu'a. Ta fara yin inni nazartu laka ma fi batni muharrara.
إذ قالت امرأة عمران إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
No.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Yan uwa, saƙon da yake cikin wannan shi ne mata ku yi buri na alheri ga 'ya'yanku. Ku roƙi Allah game da haihuwa. Allah ya ba ku 'ya'ya masu albarka. Ku roƙi Allah ya sa duk zuriyar da kuka haifa ta zama mai albarka, ba iya 'ya'yan da kuka haifa ba, har iya 'ya'yan da 'ya'yanku suka haifa. Ku dinga burin ku haifi 'ya'yan da za su yi wa addini aiki. Duk Alƙur'ani babu inda za ka samu sunan mace banda Maryam alayhi salam. Ko akwai malam? Saboda me? Kun ga girmamawa ce wannan daga Allah. Da Allah ya ambaci Maryamu sai da ya ce inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. In duk duniya wani yana yi wa wani kirari, Alƙur'ani ya jero mana wuraren da Allah ya mata kirari a ambato. To lokacin da mahaifiyarta take da ciki, matar Ibrahim ta ce na yi alkawarin abin da yake cikin nan nawa, ina fatan a haifi namiji yawa addinin Allah aiki. Wannan aikin da matasanmu 'yan agaji suke yi, su sa kayan sauti, su jera gurin zama, su gyara ma, haka ƙungiyoyin mai yanzu na mata na addini da suke kiran wa'azi a zo a yi. Abu ne da ya kamata ki burin ina ma a ce 'ya'yanki ne suke yin wannan aikin. Shi kenan sai ta haifi namiji, ai ta haifi mace. Ta ce rabbi inni wada'tuha unsa wallahu a'lamu ma wada'at wa laysa dhakaru kal unsa. Mace ba kamar namiji take ba a wajen kazar-kazar da jajircewa da tsayuwar mace ya fi tsayuwar namiji, ya fi na mace. Ta ce to na yi mata suna Maryama, amma sai ta yi mata abin da da yawa daga cikin matan yanzu ba sa yi. Idan da ta haife ta rannan ta mata addu'a, idan da ta haife ta daga haihuwarta. Da yawa daga cikin ɗan uwa a nan ki tambayi wata, idan da ta haife ta ta yi mata addu'a irin na Maryam alayhi salam. Ta ce Allah ina neman ka tsare ta. Abin da zai baka sha'awa ta ce da zuriyarta daga shaitan jefaffe. Kun ga dai ta haifi Annabi Isa alaihi salam ko? Kun ga Maryamu gashi a ayoyin da malam ya karanta mana sai ake aiko mata da abinci wanda ba sabon ba a zamanin da aka ga abinci. Abincin rani a gan shi da damana, abincin damana a gan shi da rani. Ko a gidan sarki ko a gidan gwamna ake aiko ma abinci lafiyayye kullum. In kana gidan talaka wani sai ya ce ina kake samun wannan abinci mai daɗi, haka ne? To kawai sai ake ganin ta da wani abinci na musamman. Ta ce anna laki haza, ina kike samun wannan? Kun ga falalar mika wuya zuwa ga Allah ko? Kun ga yadda ta ba wa Allah rainon wato zuciyar ɗan tun kafin ta haife shi? To irin wannan matan ake so a samu a cikin al'umma. Irin wannan rayuwar ake so al'ummar mu a yi. Irin wannan matan ake so mu samu a gidajenmu. Idan kika haifi ya, in za ki aure, ki auri miji na gari. Tsakanin miji da mata su dinga addu'ar zuriya mai albarka. Idan suka haifu su dinga yi wa ɗan addu'a, sa shi a makaranta, su koya masa karatu, su dasa masa aƙida, su wanke mar zuciyarsa yadda suke wanke mar gangan jikinsa. Abubuwa guda biyu da tattarar ɗan adam, da ruhinka da gangan jikinka. Shi gangan jiki kayin nan yana datti sai an wanke shi, farce ma sai an yanke, matse matsinka sai ka wanke, tafin kafarka sai ka wanke, jikinka sai ka wanke. Ba muna wanke jikinmu ta ko'ina ba, to zuciyarmu ba. Menene zai dinga sabunta imaninmu muna wanke zuciyarmu muna gyarawa? Ku lura da abin da zai gyara zukatan 'ya'yanku wajen wanke zuciyarsu da gyara ta.